Kofa ɗan bautar mata, littafi na 28. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabbansa da ma suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Kofa ɗan bautar mata, littafi na 28. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 27, mun dakata ne daidai inda jiki a sanyin ya fita yana waige-waige har ya fita daga falo zuwa waje, ya shiga motar shi tare da kife kai a jikin steering motar. Ya daɗe a dafe a haka kafin nan ya isa gida. Dare falon momin ya shiga a hargitse. Dama na san za a yi haka, domin ko haka ma bai faruwa ba, ba zan taɓa amincewa a ɗaura auren ba. A littafin ka aure ta ba. A littafin da ya gabata dai ta wuraren muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Dama na san za a yi haka, domin ko hakan ma bai faru ba, ba zan taɓa amincewa ka aure ta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya furta ƙasar leɓɓan shi yana ƙoƙarin zama a ƙasa. Momi, dama kin san Farida ne? Na san ta, ban san ta ba, wannan ba damuwarka ba ce. Abin da na sani shine ba zan amince ka aure ta ba. Tana gama faɗan haka ta haye samanta. Ya jima zaune a wurin cike da mamakin momin su, wacce ya santa ba ta yanke hukunci haka kawai ba tare da wani babban dalili ba. Ko menene dalilin ta na faɗan haka? Ya Abubakar kawai zai iya warware mishi wannan matsala. Shi ya wuce tare da shiga toilet ɗin, ya watsa ruwa, ya ɗauro alwala domin gabatar da shafa'i da wuturi. Ya jima zaune saman sallaya yana miƙa kukan shi wurin Allah, daga bisani ya kwanta. Sai dai bacci ya gagari idanuwan shi, sai tunani iri-iri, ya rasa ma mai ke damun Farida, wacce ya kamata ta yi farin ciki da dawowar shi, amma damuwa ce ƙarara ta tare da ita. Ga matsalar momi daga sama, Farida na rungume jikin Anti Salma, sai addu'o'in da take tofa mata. Abban Isan na kallon ikon Allah, shi ya ma ka gagara gane irin wannan matsala wacce ce. Zuwa wani lokaci jikinta ya saki alamar sun tafi. Anti Salma ta kalle shi, "Darling, ka ɗauke ta zuwa ɗaki, ta yi bacci." Cicciɓar ta yi zuwa ɗakin su, ya kwantar da ita saman bed, sannan ya dawo falo. "Salma, wannan wace irin matsala ce haka?" Gaskiya zuciyata ta fi karkata ga jinul ashik ne, wato aljanin soyayya wanda ke auren mace. Zaro idanuwa yayi, "Kai Salma, wannan ai camfi ne. Ta ya ma za a yi aljani ya auri mace kuma?" Akwai kuwa, Abban Isan. Kuma na lura da lamarin Farida kamar su ne, duk da alamominsu ba su gama bayyana ba. Allah ya bata lafiya, idan Allah ya kai mu gobe sai ki bincika. Idan har su ɗin ne, a fara nema mata magani. To Allah ya tashe mu lafiya. Bayan sallar asuba, Dr. Imran bai da cikin gida ba, kawai ya wuce gidan Dr. Abubakar da yake akwai ɗan nisa tsakanin nasu, amma a ƙasa ya tafi. Ko da ya isa gari ya yi haske, kai tsaye bayan building ɗin ya nufa. Wurin wani babban fili ne inda yake motsa jiki. "Barka da asuba, doctor." "Barka dai ƙanin doctor. Lafiya tun da safe haka?" Sosa kai yayi. "Yaya, yaya, akwai matsala." "Allah ya raba mu da ita. Ai fa ka dawo kenan banda hutu, kullum kana laƙe min da ita, ka kwaso wannan kayan ka yi ka dawo nan. Wannan kan kawai ka kwaso kayan ka dawo gida gaba ɗaya zai fi maka sauƙi." Ya faɗa cikin zolaya. Da za ka gane yaya, ina cikin damuwa sosai. Ba na fa iya bacci jiya ma kwata-kwata hakan nan na. Hannun shi ya kama suka zauna gefe. "Faɗa mun damuwar ka ɗan uwana, na yi alƙawarin taimaka maka in dai bai fi ƙarfina ba." "Yaya, wata yarinya ce Allah ya haɗa jinin mu har kuma muka fara soyayya lokacin ina a India, sunanta Farida. Na san zaka santa. Wanda na maka waya ka taimaka wa antinta wurin haihuwa." "Ok, na gane ta sosai ma kuwa." Komi na tafiya smoothly. Kwatsam ƙawarta Fatima ta shiga rayuwarmu. Abubuwa da dama sun faru dai. Ya kwashe komi ya faɗa mishi. Jiya na tafi gidansu ban samu fuska a wurinta ba. Daga baya ma ta rinka wasu abubuwa kamar mai iska, haka dai na baro gidan jiki a sanye. Kwatsam momi ta bullo da wata magana a jiyan, wai bata amince na aure Farida ba, wanda ban san dalilin ta na faɗan haka ba, kuma ba zan iya kallon tsabar idanuwanta in tambaye ta dalili ba. Ikon Allah, ashe haka magana take. Shi yasa na ce da Hajiya a bi komai a sannu dai, saboda zuciya ba ta aminta da maganar zuciyata bata aminta da maganar yarinyar nan ba kwata-kwata da ta sanar da ita. Wani magana yaya? Ranar ta taro mu, ta tara mu da daddare, wai Fatima da sistanta sun zo da maganar kuna soyayya, amma fa ƙawarta Farida ta yi mata snatching. Kamar dai yadda ka faɗa, sai dai ita Fatiman ta juya laifin duka akan Farida. Wannan dalilin ne ma yasa momin ta shiga damuwa jin abin da ka aikata, ashe duk shiri ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fatima, me yasa haka? Laifin meye na yi miki da zafi haka har zaki haɗa ni da mahaifiyata? Me na ci miki eh? Ka yi haƙuri ambassador.
Kai ma da naka kuskuren. Ba a iya mace irin wanda yadda kai wa ka ce za ka yi playing. Ka gani? Ba a yin haka, bai kamata ba. In ka san ba ta ranka kawai babu amfanin kai playing nata, sai gashi abin kuma kaga ya juya muku. Makircin mata ya wuce yadda kake tunani. Ko ni da na baka kusan shekaru 10 a duniya har yau taka tsantsan nake da matan zamani, bare kai mai jini a jika. Ba wannan ba, iyaye menene mafita yanzu? Ka san halin Hajiya da kamar wuya ma ta yi magana biyu. Ko da ta gane baka da laifi, da alama ma 'yan matan duka sun fice mata ne akai saboda wannan matsala da aka samu. Kawai dai mu ci gaba da addu'a, idan Faridar rabonka ce insha Allah za a yi da kai. Kuma zan fahimtar da momi komai a hankali. Na gode ya, zan koma gida. Dama na san abin da ya kawo ka kenan ai. Idan na yi breakfast zan shigo, kaji? To yaya, na ji, na tafi. Zuciyar shi cike da mamakin hali irin na Fatima, ashe mugun abun nata ya kai har ta zo gidan iyayen shi kawai ta bata mishi suna da Farida. Kenan kowa ma ya rasa bata samu ba shine damuwanta ko? Yana isa gida ya wuce shi. Hajiya kai tsaye tana bedroom, har ƙasa ya kai suka gaisa, fuskarsa a washe kamar ma ba ita ce jiya ta bata masa rai ba. Ina ka tafi tun da safe? Gidan ya Abubakar fa na leƙa, na nan shigowa ma an jima ya ce. Ka leƙa ko dai ka kai ƙara na? So saka yayi, a amomi ba, ina cikin damuwa ne shi yasa na tafi facen dan in samu sauƙin wani abu a zuciyata. Kallon shi tayi sosai. Gwara ka cire damuwa a zuciyarka domin ba zan canza magana ba. Ina nan akan bakana, babu wacce zaka aura cikin fitsararren yaran nan. Lokaci yayi da zaka natsu wuri ɗaya ka samu mata kai aure. Shagobe fuska yayi, ni ban da wata budurwa momi, a duba lamarin dan Allah. Babu abin da za a duba, kawai ka nemi budurwa a gari domin ni dai ba zan maka auren dole ba. Nasiha ta shiga mishi wanda ya kwantar mishi da hankali, ya samu natsuwa sosai, suka da falo domin yin breakfast. Dr. Abubakar ne zaune gaban momi shiru bayan ya gama mata bayani kamar yadda Dr. Imran ɗin ya mishi. Aikin banza aikin wofi. Menene marabar dambe da faɗa? Duka magana ɗaya ce dai, babu wani bambanci, kaga kuwa ba ƙarya Fatima ta yi ba. Abin da ya faru ne ta faɗa, don haka ka tashi ka bani wuri, babu abin da zan iya yi akan wannan magana. Tunda ƙara na ya kawo wurinka, ina so ka koma ka faɗa mishi ba zan amince da ita yarinyar ba, ya nemo wata mata. Idan ba haka ba zan haɗa shi da kawun shi. Hajiya, maganar ya nemo mata duk bata taso ba, kin san Lagos zai tafi internship. Sai yayi watanni akalla za su kai 6 kafin yayi settling wuri ɗaya. To ta kwana gidan sauƙi sai ya tafi da matar shi, domin ba zan sake zuba idanuwa ya ƙara watanni 6 a gidan nan yana zuba iskanci yadda ran shi ke so ba, wallahi bai isa ba. Ku haka muka yi da ku ne? Ina ce kowanne digiri na farko ya kammala sannan ya aure. Sai shi zai zame mana ciwon kai, ya ce sai yayi wannan sai yayi wancan. A ci gaba da mana addu'a Hajiya, komai zai zo da sauƙi, a yi haƙuri. Haka bar gidan jiki babu ƙwarai saboda rashin nasara da suka samu. Waya ya ɗaga ya kira shi, suka haɗu a ofis ɗin shi, ya kora mai bayani yadda Hajiya ta masa. Ka yi haƙuri kawai Imran, ƙila ba matarka ba ce, idan akwai wacce kake so ka fitar a wuce wurin. Domin ka san halin Hajiya, idan ma ba auren nan kai ba, hankalinta ba zai taɓa kwanciya ba. Zufa ya wanke mishi fuska duk da air conditioner da ke a aiki a ofis ɗin. Shikenan yaya, zan duba, amma ya zama dole in tafi gidansu su Farida in faɗa musu halin da ake ciki. Dadi ya kira Fatima a falon shi. Momin ku ta faɗa min abin da ya faru da wayoyinki, Allah ya tsare gaba. Ki shiga yanzu al'amuransu, kin ga al'amuranmu sun ja baya ba sosai ba kamar nan. Da haka nake miki ba ma da tabbacin komawa birnin Kebbi saboda an sauke mu, amma zan baki 30,000 ki samu waya madaidaiciya ki saya. Ko babu komai dai ta rage asarar. Amsa ta yi ta ce na gode Daɗi. Tana fita bata zame ko ina ba, ta nufi complex ta siya waya mai sauƙin kuɗi Android tare da yin welcome back na layinta wanda aka fi saninta da shi, sannan ta dawo gida. Momi faɗa ta shiga idan me zai kwashe kuɗi har 30,000 ya ba Fatima bayan ya san akwai abubuwa da dama a gabansu. Dole ya san yadda zai yi da ita da yaranta, ba za su iya zama a ƙauye ba, makarantarsu ya lalace a banza, ba zai yiwu ba wallahi. Ganin faɗan nata ya ƙi ƙarewa ce ya ce ta faɗi abin da take so a yi. Ta ce gida take so ya nema ko da ko mai ɗakuna biyu ne ya saya mata da yara su koma ciki. Zaro idanuwa ya, ina zan samu kuɗin sayan gida a yanzu? Ina laifin ma a kama haya? Eh, a kama hayan kawai. Ita kuma Fatima ba za ta bi ni ko ina ba, kawai ka nema mata transfer ta zauna nan, na gaji da halinta.
Bai sake cewa komai bai fita abin shi. Dr. Imran yana barin ofis ɗin yayan shi ya nufi gidan su Barista Muhammad. Cikin babban falon gidan ya zauna, suka gaisa da mutanen gidan, hira ta ɓarke tsakanin shi da ummansu, wanda hakan ya hana shi keɓewa da abokin nashi. Fauziya ce ta shigo kamar za ta kalle shi saboda tsabar yanga irin nata, haka ta dinga gwargwada da kwarkwasa. Washe baki ya so, "Anti mai yanga, har yanzu baki canza ba ko?" Rufe idanuwa ta da duka tafukan hannunta. "Kai ya Imran, ka dawo lafiya?" "Lafiya lauya, karatu?" Umma ta yi murmushi. "Ai ta kammala, result kawai take jira." "Ikon Allah, kamar jiya fa ta fara health technology ɗin nan. Ashe har an kammala. Wani course kika yi ne ma?" "Community health extension workers." "Allah ba da sa'a, ya sa a ci moriyar abun. Yanzu sai maganar aure ko?" Umma ta ce, "Wannan mai shegen yangar yaushe ma za ta tsayar da hankali har ta zaɓi mutum ɗaya? Yau wannan, gobe wancan." "Fauziya, ba na son haka nan. Ba mutunci ba ne, ki natsu ki tsayar da mutum ɗaya, kin ji ko?" "Ni ya Imran, mazan ne ba sa da mutunci, kowanne fa ba da aure fa yake zuwa ba, tsabar yaudara ce kawai suke." Bakinta barista ya buge. "A gabana kina faɗin bama da mutunci ko?" "Ya haƙuri ya Muhammadu," ta faɗa, aka ci gaba da hira. Daga bisani dai suka fita harabar gidan lokacin Dr. Imran ya kwashe komai ya faɗa mishin. "Ashe Fatimar nan ba ta da mutunci haka? Akwai babban aiki a gabanmu kenan, amma babba. Yanzu menene mafita?" "Gaskiya ban da zaɓi barista, tun da momi ba ta so, haƙuri kawai zan yi, Allah ya kawo mun mafita. Duk ɗan halak abin da ya kamata yi kenan, amma na soma da Farida, wallahi yarinyar nan na da kamun kai da natsuwa." Haka Farida ta yi ni sai kuka take cikin komai ba ta ci saboda abin da ya faru jiya. Ita dai ta san tana mugun son Dr. Imran, amma ko muryar shi ba ta son ji bare ma ganin shi. Rarrashin duniya Anti Salman ta yi, amma Fafur ta ki faɗin abin da ke damunta. Haka ta gaji ta zuba mata idanuwa. Da dare ya shirya tsab ya nufi gidan cike da ƙwarin gwiwa, yau ma kamar jiya. Aikawa ya aka mishi sallama da abban Isan, ya fito suka shiga tare. Suna zaune a falo shiru yana jimamin abin da Fatiman ta aikata har ya kai mahaifiyar doctor ta hana shi auren Farida. Domin bai ɓoye komi ba, haƙuri ya zo ba su akan zai haƙura da Farida da fatan za su fahimce shi. "Shikenan doctor, dama ana son mutum mai biyayya ga umarnin iyaye, Allah ya ba da ikon kyautata ma mahaifiyarka. Ita kuma Farida Allah ya bata haƙuri da rashin ka." "Ku yi haƙuri abban Isan, wallahi ba a san raina hakan ya faru ba. Kuma ina fatan wannan matsala ba za ta shafi kyakkyawan alaƙa da ke tsakaninmu ba." "Insha Allah, kada ka damu, komai ƙaddara ce, idan kuma akwai rabon aure a tsakaninku Allah ya tabbatar. Bara na mata magana ku gaisa ko?" Sanye nake da hijabi har ƙasa, ina zaune nesa da shi, muka gaisa lafiya lauyan mun ya jiki, na ce masa da sauƙi. Bai ƙasa gwiwa ba ya kwashe komi kamar yadda ya faɗa wa abban Isan ya faɗa mu. "Zaɓin raina, na zo ne mu yi bankwana saboda zan nesance ki na sake. A bisa umarnin mahaifiyata, ba don zuciyata na son haka ba, sai dai ba yadda na iya." Shiru ne ina sharar hawaye ba tare da na fara da komi ba. "Ki haƙuri, Allah ya san ba da sigar yaudara na zo gare ki ba. Allah ne bai nufi za mu zama aure ba. Ki riƙe a zuciyarki ina matuƙar son ki, ba zan taɓa dainawa ba har ƙarshen numfashina." Miƙewa yayi, "Zan tafi, ki zo akwai abin da zan baki." Kamar ba zan bi shi ba haka na tashi jiki babu ƙwari har ƙofar gida wurin motar shi ya ciro babban leda mai tambarin supermarket na India. "Ga tsarabar ki nan. Zaɓin raina. Ina fatan za ki amfani da su." Ɗaga kai na a wahalce. Ƙoƙarin buɗe mota yake shiga, na riƙe rigar shi ina kuka sosai. "Ina za ka tafi ka bar ni bayan ka saba mun da soyayyarka? Kana tunanin zan iya rabuwa ba tare da kai ba ne? Idan ka juya min baya zan iya rasa raina." Shiru ya yi, hankalin shi ya tashi sosai. Fusgewa ya kawai ya faɗa mota tare da bata wuta a guje bar gudun saboda yana jin zuciyarsa za ta iya fashewa. Nan na duƙe ƙasa da ƙarfi na furta, "Ina son ka, ina son ka, ina son ka." Anti Salma wacce jikinta ya gama mutuwa da jin wannan labari ta fito ta kamo ni muka dawo cikin gida tana rarrashi na. Tun daga ranar Dr. Imran bai sake kira na ba, ko na kira ma baya ɗaga wayata. Kafin ka ce menene jikina ya rikice sosai. Har aka kwana 3 bana cikin hayyacina, ko motsi bana iya yi kamar matatta. An kai ni asibiti sun yi gwaje-gwajen su, babu abun da suka gane, dole aka dawo da ni gida. Anti Salma ta saka ma abban Isan kuka, ita fa za ta faɗa wa mama idan ma ba zai kai ni wurin masu maganin gargajiya ba to ita za ta kai ni. Ya ce babu ruwan shi da tsubace-tsubace. Washe gari a kwana na huɗu jiki ya rikice fiye da kullum, anti ta shiga damuwa sosai, sai fashe-fashen kaya nake kamar wacce ta yi hauka ina kiran sunan Imran. Anti Salma ta saka kuka ta rasa mafita, ga mijinta baya gari, sun tafi wani local government aiki, sai yamma za su dawo.
Waita ta ɗauka ta saka namban Imran ta kira. Dr. Imran zaune ɗakin Momi. Ka ce akwai magana amma ka tasa ni a gaba ka yi shiru tun ɗazun baka ce komai ba eh? Ƙara ɗago kansa yi. Momi, dama na samu yarinyar da nake so ne, shine na ce zan faɗa miki a tura tambaya gidansu. Alhamdulillah, wace yarinya ce? Wayar shi da ke ta faman ruri ya saka. Momi ta ce, ka duba wayar mana, tun ɗazun nake kiran ko surukar tawa ce. Ko da ya duba namba ce ba suna, ya ɗaga kawai. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Imran ne? Eh, shi ne. Wa ke magana? Salma ce matar yayan Farida. Dan girman Allah ka taimaka ka zo gidanmu yanzu, Farida ba ta cikin hayyacinta. Ina tsoron ta kashe kanta. Ka taimaka, mijina baya gari. Subhanallah, me ke faruwa? Wallahi tun ranar da ka bar gidan ba a sake samun kanta ba har yau ɗin nan da abun ya tsananta. Ok, to shikenan, gani nan tafi. Gani nan tafi insha Allah, gani nan tafi. Ok. Yana magana yana miƙewa da sauri. Momi, dan Allah zan tafi na dawo, akwai wani emergency case ana nema na, idan na dawo ma yi maganar. A dawo lafiya baban gida, Allah ya taimaka ya ba da sa'a. Amin, ya furta a hanzarce ya ɗauki mota zuwa gidan. Cikin mintunan da ba za su wuce 3 ba ya iso GRA Nepa tare da yin parking a ƙofar gidan. Kai tsaye ya shiga bakin shi ɗauke da sallama. Anti Salma da ke tsaye bakin ƙofar ɗakin ta amsa tana mishi bismillah. Ina take, me ya same ta? Su ne tambayoyin da yake jefo ma Anti Salma tamkar shi ma ya samu damuwa. Ɗakin ta buɗe domin a kulle. Suna shiga suka hango ta ta takure gefen gado ta haɗa kai da gwiwa, alamar ma abun sun sauka. Bisa gwiwoyi shi ya gurfana, sannu zaɓin raina, me ke damunki? Dago kai ta yi a hankali jin muryar tamkar a mafarki, idanuwanta sharaf da hawaye suka ƙura wa juna idanuwa. Allah da ya tsare gaba, amma kan Farida ta wahala cikin kwanaki hudun nan, cewar Anti Salma. Kallon ta yi alamar ma yana neman ƙarin bayani. Ka jira ni daga falo doctor, ina zuwa. Jiki a sanyi ya koma falon da aka saba sauke shi. Rike ta suka yi suka nufi bathroom. Ta haɗa mata ruwa masu ɗumi domin ta yi wanka. A gaggauce ta share bakinta ta kwashe duk wani abun da Faridan ta fasa, sannan ta kunna ƙira'a cikin Suratul Baƙara. Tana gama wankan ta taimaka mata ta shirya cikin doguwar riga mara nauyi, sannan ta haɗa mata tea mai kauri ta saka ta yi gaba. Sai da ta shanye ta ɓalle mata paracetamol ƙwara biyu. Waya, shaki kwanta bari gashin. Anti, bana jin bacci, ni ma ina son ganin shi. Jim ta yi, shikenan, ki jira mu gama magana da shi tun da ya kina son ganin shi. Da sallama ta shiga, sannu da ƙoƙari. Na taso ka tun da safe ko? Murmushi yayi, kada ki damu anti, lafiyar ta yafi min komai muhimmanci. Wato Dr. Farida ta ga jaraba iri-iri a rayuwa. Dan zaman da muka yi a tare da ita na fuskanci yarinyar tana fuskantar ƙalubale kala-kala ta ɓangaren masu zuwa neman aurenta. Wanda hakan yasa ake ganin kamar wulaƙanta su take ko ruwan ido ne, wanda kwata-kwata kuma ba matsalar daga ita ba ce. Yarinya ce mai haƙuri da juriya, natsuwa, sanin ya kamata, ga zurfin ciki, shine babban matsala na da ita. Ba ka taɓa sanin abin da take ciki sai in ya ɓaci. Haka suka shirya maganganu tsakaninta da Fatima akan wannan mara mutunci da suke kira Ƙofa. Rana tsaka wai auren shi za ta yi, wanda na yi imani da Allah ba san shi take yi ba, zugan Fatima da natsuwa da matsawa da mama ta yi mata. A ƙarshe wa gari yawa yawa, ta ce ta fasa aure, rigima ya ɓarke, rayuka suka ɓaci, aka yi rashin mutunci, yanzu haka list ɗin shi na nan gidan nan sai an biya shi. Na kwaɓi Farida akan wannan ƴar iskan yarinya Fatima ba ta ji ba, sai gashi abin da ya sake faruwa a kanta. Ka san Allah, tun ranar da ka bar gidan nan ba mu sake gane kan Farida ba har yau. Na shiga ruɗani ganin na yau ya mafi na kullum sai ambatar sunanka take. Ganin babu namiji a gidan yasa na kira ka. Nan nauyin ajiyar zuciya ya sauke tare da ɗago kanshi wanda tun da ta fara magana a ƙasa kanshi yake. Ku yi haƙuri anti, duka laifina ne da na yanke hukunci cikin gaggawa ba tare da duba abin da zai je ya dawo ba. Na yi haka ne domin bin umarnin mahaifiyata, amma insha Allah ba zan sake guje ma Farida ba, saboda ni ta shiga wannan hali ya zama dole in kasance garkuwa a gare ta. Allah ya shige mana gaba, amma rashin ɗaukar wayanta ba shine zai maganin wannan matsala ba. Ko babu komai an yi zama na mutunci sai a rabu lafiya. Na gode anti, insha Allah ba za a sake samun matsala daga gare ni ba, domin ina ji a jikina akwai rabuwa tsakaninmu. Miƙewa ta yi, bara na turo maka ita ku gaisa. Ko da anti ta shiga ina tsaye jikin window, duk abin da suke faɗa a kunne na ne. Rungume ta na yi cike da farin ciki ina murmushi.
Shaƙiya. Sai ki je can ki same shi yana jiran ki. Kai anti, kunya fa nake ji. Kunyan me? Bayan kin bada kai bori ya hau. Haka na fita ina jin farin ciki fal a raina. Ina shiga ya buɗe hannayen shi alamar in shiga. Basarwa na yi tare da neman wuri na zauna ina murmushi. Allah ya shirya ka. Allah ya shirya mu dai, domin duk muna buƙatar shirya. Mata kun iya munafurci, ciwon so na ƙoƙarin kashe ki sai zurfin ciki. Ni fa ba zagin ku ne ba, da akwai iyayena ta. Dan Allah dubi yadda kika rame har da baki fa. Tsabagen jaraba. Shagobe fuska ne. Ai kai ne ka share ni saboda ka daina sona, Nurul Kalbi. Kalamanka iya fatar baki suka tsaya, ashe ba su kai zuciya ba? Kamar gaske, da a ce falon nan yana magana da ya zamo shaida na. Ke ce da bakin ki fa kika kore ni a gidan nan. Idan kin manta zan tuna miki rana. Na tsane ka, ba na son ka, wallahi ba zan aure ka ba. Kada ka sake zuwa inda nake, macuci kawai azza. Ka sake ni dan iska kawai, za ka lalata min rayuwa, dama ka saba fasikanci. Shine kake son aikatawa da ni har cikin gidanmu. Kalaman nan naki sun fi wuta zafi a zuciyata. Ba na jin zan taɓa mantawa da su. Wallahi sun matuƙar mun ciwo zaɓin raina. Kalmar fasiki ba daɗi. Duk da haka bai saka na yi fushi da ke ba. Sai ma nema hanyar da zan warware matsalar da ke tsakaninmu. Burina dai mu yi aure, ban damu da halin da zan shiga ba. Ka yi haƙuri mana. Ba da wani manufa na faɗa maka ba fa, hasali ma ni ban san lokacin da maganganun nan suka fito daga bakina ba, ka yi haƙuri. Na yadda kuma na haƙura. In tambaye ki mana. Gyaɗa kai tai. Tun yaushe kika fara samun wannan matsala na haɗuwa, na faɗuwa? Shiru na ɗanyi na lokaci. Gaskiya ni ban sani ba. Abu ɗaya zan iya tunawa, a duk lokacin da raina ya ɓaci hankali na gushewa yake. Ba na sanin abun da ke biyo baya. Jinjina maganar yayi, amma kun taɓa neman magani kuwa? A'a, ban taɓa amfani da wani magani ba. To Allah ya sawaka. Idan na koma zan yi magana da limamin masallacin Juma'a da ke kusa da mu. Na san ba za a rasa taimakon da zai mana ba. Yanzu dai zan koma gida, ko da anti ta kira ina tare da momi ne. Zan dawo zuwa anjima, kin ji? Tun yanzu za ka wuce? Ko baki gaji da ni ba ne? Ko ba ki gaji da ni ba ne? Ban gaji da kai ba, kuma ba zan gaji ba. Ai ba zan taɓa gajiya da ganin ka ba, Nurul Qalbi. Ki haƙuri, zan dawo anjima. Momi na jira na ko? Na haƙura ba don ina so ba. Idan na kira ka ɗaga don Allah. Dariya yi, ki kwantar da hankalinki, daga yau ni ne zan rinka kira ma, ba sai kin wahalar da kanki kin kira ba. Har wurin mota na raka shi ya shiga, muna ɗaga wa juna hannu kamar kada ya tafi, ya ja motar cike da ƙwarin gwiwa. Cikin gida na dawo hankali na kwance, na labarta ma Anti Salma yadda muka yi, fatan alheri ta yi mana. Ko da ya iso gida momi kam ta gaji da jira har ta fita zuwa sabgogin gabanta. Zama ya yi saman kafet ya cika cikin shi da abinci, sannan ya nufi fat ɗin shi. Ya yi wanka ya shirya ya fice gidan zuwa famasi, ya san yanzu Dr. Abubakar yana can a famasi. Gaisawa ya da ma'aikatan wurin ya nufi Constancy room inda ɗan uwan shi ke sama. Ɗan Hajiya, daga ina haka? Daga gida, ya aiki? Da sauƙi, yanzu ma fita zan yi, ana nema na a ofis. Gashi magana na zo kuma mu yaya. Akan me fa? Ya gaskiya ba zan iya haƙura da Farida ba. Yarinyar na cikin wani hali saboda ni. Kwana 4 da suka wuce fa ko ɗaga wayanta ba na iya yi. Ta shiga damuwa sosai har da rashin lafiya ta fi tana ta fama da shi, sai da na tafi gidan da safe ma yanzu haka. Imran, me kake so in yi akan wannan magana? Ina ce yau da kanka ka sanar da Hajiya ka samu mata. Menene kuma na canza magana? Ashe ta faɗa maka. Eh, ta kira ni a waya. Ko muna tare wai kuna magana ka fita, ta jira ka shiru baka dawo ba. Tana son fita ne. So saka yayi, ni fa ya babu wata budurwa da na samu, dama maganar Faridan ne zan sake mata ko Allah zai saka a dace. Sai aka kira ni daga gidansu. Imran, bana son zurewa fa sosai cikin wannan lamarin, domin laifin duka zai dawo kaina ne. Ka san halin momi sare, kaga bai kamata kana cuccusa ni sosai ba. Shawarar da zan baka shine kai istihara akan lamarin. Idan da hali ka yi magana da Baba Liman, a yi maka saukar Alƙur'ani mai girma, idan akwai alheri a ciki zaka ji a jikinka. Sai mu san mataki na gaba da za mu ɗauka in an yi wannan. Na gode, Allah ƙara girma yaya. Tare suka fito, kowanne ya shiga motar shi. Rasa inda zai nufa yayi saboda barista baya gari, ya koma Kaduna wurin aikinsa. Sauran abokan shi kowanne na da aure, baya son shige musu. Yawo yake ta yi cikin gari da motar har ya gaji ya dawo gida lokacin an fara kiraye-kirayen sallar azahar. Masallaci ya fara tsayawa domin gabatar daga sallah.
Ana idarwa suka keɓe da Baba Liman. Imran, ya sajiya? Lafiya lau suke baba. Akwai magana da nake so mu yi dama baba. Allah sarki, ina sauraron ka. Baba, wata yarinya ce nake so tun ina India. Ya kwashe komai ya faɗa wa Baba Liman kamar yadda ku da aka fara labarin da ku kuka san abin da ya faru. Su kuma ƴan laɓe irin su Zaliya da ba san abin da ya faru ba. To ba zan maimaita ba. Ba wannan ba ma. Yanzu baba, ita abokiyar nata ta shirya makirci wurin Hajiya. Maganar nan da nake maka, Hajiya ta yanke shawarar ba zan auri yarinyan ba. Shine sanadiyar matsalar da ke tattare da ita a yanzu na jinnu. Jinjina maganar Baba Liman yayi. Allah mai iko. Wato Imrana, ka tafka kuskure kai ma, domin abin da kai kwata-kwata ma ba da biyar Hausa Fulani bane, kuma ya saba wa addini. Da hankalinka mace za ta rinka tura maka tsiraicinta kana kallo? Sannan kana tunanin Allah zai ƙyale ka? Alhamdulillah, tunda ka gane gaskiya kuma ka yi nadama, Allah zai mana jagora. Abu na farko, zan so ka riƙe addu'a. Ka riƙe addu'a sosai, istighfari da yawan sadaka. Ni ma zan saka almajirai su yi saukan Alkur'ani mai girma, kuma zan yi istihara na musamman akan wannan lamari naka. Idan har akwai alheri a ciki, ya zama dole na zauna da mahaifiyarku, saboda rabo ba ƙaramin abu bane. Ana iya rasa rai idan har akwai tsananin rabon. Ita kuwa yarinyar akwai alamomin jinnul ashik ke tare da ita, sai dai ba su yi nisa a jikinta ba. Zan haɗa magunguna da za ta fara amfani da su, insha Allah za a dace, in Allah ya so yarda. Godiya ya yi wa Baba Liman tare da ciro kuɗi masu yawa ya bashi. A'a, Imrana, ba zan amshi ko sisinka ba. Ko babu komai da kake ɗa kake a wurina, duk da babu ran mahaifinku, ba ku yada mu ba. Cike da ƙwarin gwiwa dawo gida har lokacin Hajiya bata dawo ba. Wanka ya je ya bi lafiyar gado don ya gwada tsayin shi akan gadonsa. Sai yamma likis abban Isan ya dawo gari, mamaki ya kama shi domin dai ba haka ya bar Farida ba, sai dai cikin ikon Allah ta ji sauƙi sosai, ta ce ma a kicin tana haɗa musu breakfast ta tafi. Keɓewa suka yi da matar shi ta shafa mai labari, shiru ya yi domin dai baya son wannan matsalan ya sake ɓullowa, tun da har mahaifiyar doctor bata amince ba, da an haƙura kawai dai. Mu dai mu bi su da addu'a, abban Isan shine takobin mumini. Dr. Imran zaune tare da momin shi yayi shiru. Baban gida, ka tasa ni a gaba ka yi shiru. Idan baka shirya magana da ni ba, ka tashi ka tafi, dole ne ka zauna? Momi dama momi ba wata sabuwar momi dama ba wata sabuwar budurwa bace, ita dai ta farin ce Farida. Iyayenta suka neme ni na tura ya sharara mata ƙarya saboda ya rasa ma mai zai ce da ita. Ko da safe da ya zo mata da maganar ma ya samu budurwa, dama maganar Farida ce zai sake gwada sa'ar shi. Baban gida, me yasa kake sha'awar ɓata min raina ne? Ba fa kai ɗaya na haifa ba, don haka ina iya sallama ma duniya kai, ka ji ko? Yaro, ka bi ka saka ni a gaba, ni magana ban isa da kai ba. Ai haƙuri dai momi, wallahi bata da laifi cikin wannan magana. Ki bani dama momi, zaki alfari da kasancewar ta surka a kai. Tashi ka bani wuri, sha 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 wanda bai san mutuncin kanshi ba. Ina ƙoƙarin kare mutuncinka a idon duniya, kana ƙoƙarin watsa mun ƙasa ido. Shashancin banza, shashancin wofi. Ba zan maka baki ba domin ku amana ne a wurina, ka tafi kawai, bana buƙatar jin komai. Yadda ta yi magana cikin ɓacin rai ya sa ya tashi ba tare da ya sake furta ko da kalma ɗaya ba. Ya jima zaune cikin motar shi yana nazari, kwata-kwata ma baya son ɓacin ran mahaifiyarsu domin mace ce jajirtacciya wacce ta tsaya musu tsayin daka a rayuwa har suka zama abin da suka zama a yau. Wani zuciyan yana tunatar da shi sunan ma'aiki zaka raya, sunan ma'aiki zaka raya. Ba wani mugun abu ba, menene na tada hankalinka? Cike da ƙwarin gwiwa ya shirya tsaf sai gidan su Farida. Kai tsaye shiga kamar yadda aka saba mishi, iso a falo. Gidan ya zauna. Isan kuma sai mishi shirme take irin na yara. Cikin kayan da ya kawo mun tsaraba wanda ban buɗe ba sai yau, na saka riga da wando 'yan Pakistan mai babban mayafi milk and chocolate color. Sun yi matuƙar kyau sosai, duk da wandon babba ne sai sosai. Amma rigar na da shape da design mai kyau a wuya har zuwa gwiwa. Kayan marmari na kawo mishi, muka gaisa cikin so da ƙauna. Anti Salma ta leko suka gaisa, ta shaida mishi abban Isan zai yi magana da shi, dama ya ɗan fita ne, za ta kira shi a waya. Cike da kulawa muke hirar mu na soyayya, ya warware mun yadda suka yi da baba.
Wato Baba Liman, za a haɗa magunguna da zan yi amfani da su zuwa wani lokaci, kuma ya ba da shawara in riƙe ibada, in dinga yin sadaka. Askar na safe da maraice, yawan suturce jikina a kowane lokaci, alwala kafin kwanciya bacci, sai askar na kwanciya bacci. Muna cikin hirar ne Abban Isan ya dawo, na ba su wuri. Tattaunawa suka yi akan abin da yake faruwa tare da ƙara jajanta wa juna, sai shawarwari tsakaninsu. Daga ƙarshe ma ya ma doctor godiya saboda kulawa da ya nuna a kaina. Sai wuraren ƙarfe 10 na dare muka yi sallama, wanda da ƙyar muka rabu ya wuce gida. Al'amuran sun ƙara dagulwe ma Fatima, musamman ma yanzu da komai ya ja baya. Gashi mamin ta tattara kan yaranta sun da birnin Kebbi, mijinta ya kama mata two bedroom flat haya 250,000, ya biya kuɗin shekara ɗaya. Babu yadda Fatima ba ta yi ba domin koma da ita. Mummy ta shafa wa idanuwanta toka akan ba za ta iya lalubar Fatima ba, kawai dai a nema mata transfer saboda ta fi ƙarfinta a yanzu, ita ba za ta iya riƙe ta ba. Dadi bai saka musu baki ba, domin a halin yanzu matar shi da yaransu sun fiye mishi kowa muhimmanci, saboda bashi da uwa bare uba, duk sun rasu. Dalilin da ya hana shi komawa, wani babban gona nasu na gado yake so a sayar, a bashi kason shi, ya haɗa da 'yan abin da ya tanada, ya sai gidan shi. Ya sai da gidan shi na Zuru, ya sayi gida madaidaici a birnin Kebbi. Idan abubuwa sun daidaita a hankali ya gina wani a ƙauye. Kwana 2 da faruwar hakan Fatima ta fara zazzaɓi mai zafi, tun ana ganin abu wasa har ya kai ga komai ba ta iya yi wa kanta. Gashi ta ki komawa gidan ba, ba ta cin abinci saboda ginin jar ƙasa ne duk ya biya ruɓe. Dadi ya saka aka kai ta wani primary health care da ke kusa da su. Babu wasu wadatattun kayan aiki. Kawai dai aka ɗan rubuta mata antibiotics, sai allurai da aka mata na kwana 2, shikenan. Ranar da zai tafi birnin Kebbi har da kuka za ta bi shi, ya ba ta haƙuri ta bari har sai ta ƙara warwarewa, idan ya sake dawowa sa tafi tare. Bayan kwana 2 ciwo ya dawo sabo, sai ta zauna ta yi shiru, idan an yi magana ta fashe da dariya, daga nan fa sai kuka. Ta ɗauki lokaci tana yi kafin daga bisani ta bari don kanta. Family house ɗinsu marigayi babanta da take zaune, kowa ta kanshi yake, babu ruwan kowa da ɗan uwan shi. Zumuncin yanzu ya zama sai kana da shi ake yi da kai, in baka da shi kuma ba a yi da kai. Wasu irin ƙuraje ne manya-manya suka fara fito mata a jiki, ko ina sai ƙaiƙayi, duk sun bi sun ɓata mata jiki. A ga sexual transmitted infection da ke damunta, wanda idan gabanta ya fara ƙaiƙayi ma kamar za ta yi hauka saboda susa, tana jin daɗi sai abun ya lafa gabanta ya kumbura, sai raɗaɗi idan ta je tsarki kamar da ruwan barkono ta wanke wurin, tsabagen zafi da ciwo. Bayan haka farin ruwa masu ɗoyi ke fitowa daga gabanta har suna ɓata mata zani. Babu mai son zuwa kusa da ita saboda abun ya zama kamar sabon kamun hauka ko ko in ce shafar aljanu. Wallahi tallahi duk abun da kika shuka ka shuka sai ka girba. Saboda haka ni mai karantawan zan dakata a nan gurin, ba don komai yasa zan dakata ba sai wannan matsalan ya shashafi mata da yawa da wasu da yawa wanda ya kamata kuma a ba su shawarwari, da wanda kuma suke cikin wannan matsalan za a ba su magani, da wanda kuma duk abubuwa, da kuma wanda suke wani magana akan wani abun daban. Kowa da kowa, kamar yadda na ce, kowa da kowa ya biyo ni bashi, musamman ma ku 'yan bibiyan a tashar Sadiq Namiji Official, wanda na tanadar muku abubuwa da yawa, wanda da yawa wasu sun gaji sun yi magana a comment section na karatun littafin da yasa suka rage bibiyan tasha din, ba komai ba face littafin sun yi yawa. Kamar yadda na faɗa muku kuma, littafin da suka yi yawa a karanta wannan a karanta wancan, shi ma na da dalilin yin shi. Kamar yadda na ce zan muku bayani akan dalilin yin shi, kamar hakan nake cewa ko ina nake magana zan yi a wurare kamar da yawa yadda ya kamata kowa ya ji don ingantawa. Kuma sai in kun kalli hujjar ta yi, in kuka ji hujja na, na san ko babu komai za ku amshe ni hannu bibbiyu, saboda hujja na ɗin yana kan hanya insha Allah. Tunda ba don farin ciki na kaɗai ba, ba zan so abun da ni kaɗai zan yi farin ciki wani ba zai yi ba. Hanyar abincin wani ban isan toshe masa ba. Dalili kenan ina na zama silan da wasu suke cin abinci ta ƙarƙashina. Kun ga dan farin ciki na ni in samu wasu ba za su samu ba, bai kamata na hana su cin abincinsu ba. Duk dai zan zo na muku bayanin sa a ɗan ƙaramin lokaci, amma ba zan yi a wannan littafin ba, ba don komai ba, ko da zan yi a wannan littafi ba a wannan lokaci ba. To na gode, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda abin zai kasance ko.